الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 1 2024, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 9 a cikin jerin karatutukanmu na wannan tafsiri a cikin wannan sura, Suratul Anfal. Da izinin Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 26, faɗin Allah ta'ala: waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum. Ba sai ka jira ni na gama ba, ina maka matashiya ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ce: waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi. Mala ya ce ardi Makka. Allah ya ce waskuru, kuma ku tuna, iz antum qalilun, a yayin da ku kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ardi, kuna abun raunanawa a ban ƙasa. Malam ya ce ardi Makka yana nufin a ban ƙasa na Makka, mana a cikin garin Makka, lokacin da musulmi suke da rauni, ana raunana su, ana cutar da su, ana zaluntar su. Allah yake tunatar da su wannan halin da suka samu kansu a ciki. Takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, kuma kuna jin tsoron kada mutane su wawwarce ku, ma'ana ya akhuzakum al-kuffaru bi sur'a, kuna jin tsoron kafirai su warce ku cikin da gaggawa, shine al-khatfu, a warce abu da sauri, ana kuna jin tsoron kada kafirai su kama ku cikin gaggawa. Fa'awakum, sai Allah subhanahu wata'ala ya tattaro ku ilal Madina, zuwa Madina, ya ba ku mazauni, ya ba ku matsagunni, ya tattaro ku ya dawo da ku Madina. Wa ayyadakum ay qawwakum, kuma Allah ya karfafe ku bi nasrihi, da nasaransa, yawma Badar, a ranar yaƙin Badar, bil mala'ika, ta hanyar aiko da mala'iku, wa ghairihim, da wasunsu. Wa razaqakum min at-tayyibati, kuma Allah ya arzikta ku daga abubuwa masu daɗi. Bayan wancan, bayan mafaka da kuka samu inda za ku zauna, sannan kuma aka taimake ku da nasara, aka ba ku nasara akan abokanan gaba. Bayan wannan, wa razaqakum min at-tayyibati, kuma ya arzikta ku daga abubuwa masu daɗi. Malai ce al-ghanaim, ana nufin ganimomi. La'allakum tashkurun, domin ku yi wa Allah godiya, domin ku yi godiya akan wa'annan ni'imomin. La'allakum tashkuruna ya ce ne wato ni'ama, domin Ku yi godiya wa ni'imominsa. Wa tujibuna da'watahu, ku amsa kiransa, ku amsa kiran manzansa sallallahu alaihi wasallam, ila ma yazidukum hayatan, zuwa ga abin da zai ƙara muku rayuwa, wa yazidukum min ni'amillahi, min abin min ni'amillahi maulakum, ya ƙara muku ni'imomin Allah wanda shine majibincin ku. Kama ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode dai muku ni'ima kuka gode, to lallai zan ƙara muku. To Allah subhanahu wataala ya muku wa'annan ni'imomin domin ku yi godiya. Wannan godiyan da za ku yi shine wato ku yi biyayya ga annabin da ya aiko muku, ku yi da'a, ku yi biyayya. Wannan da'ar da biyayyar zai ƙara muku samun rayuwa. Dama Allah ya muku alƙawari a baya, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku amsa kiran Allah da manzonsa idan ya kira ku zuwa ga abin da yake raya ku. To idan kuka amsa kiran manzon Allah kuka yi da'a, to Allah subhanahu wataala zai ƙara muku abin da zai inganta rayuwarku. Wa yazidukum min ni'ami maulakum, da kuma ƙara muku ni'imomin Ubangiji majibincinku. A nan ana tabbatar mana cewa a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a ayoyin da suka gabata cewa a amsa kiran manzon Allah, a amsa kiran Allah, a amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ayoyin da suka gabata. To sai Allah yake tunatar da muminai da ni'imominsa, ni'imomin da ya yi musu ta hanyar izza da nasara da ya ba su bayan da sun kasance masu rauni, suna ‘yan kaɗan, kuma ga su suna cikin halin tsoro, suna cikin hali na tsoro. Amma Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da su yadda ya sauƙaƙa musu al'amurra, yadda ya sauƙaƙa musu, ya ba su mafaka, ya kuma yassare musu sabubban samun nasara ba tare da suna tsammanin samun nasara a wani lokacin ba, har ya isar da su zuwa ga samun nasara akan abokanan gabansu. To mutanen da suke kasance a wancan halin a baya, yanzu kuma suka samu kansu a cikin wannan hali da suka samu kansu na nasara, to ta yaya ba za su amsa kiran Allah da manzansa ba bayan wannan nasara da Allah ya ba su, bayan yanzu sun yi yawa, sun samu izza, sun samu nasara? A lokacin da suke cikin rauni, suke ‘yan kaɗan kuma suke cikin rauni, Allah bai ƙyale su ba, ya taimake su, ya tsamar da su daga wannan halin, ya dawo da su cikin hali na ni'ima, ya arzuta su daga abubuwa masu daɗi, ya ba su mafaka, ya yawaita jama'arsu, ya samar musu nasara da izza. To me zai hana su amsa kiran Allah da manzansa saboda wannan ni'ima da Allah ya musu? To sai ake tunatar da su, Allah yake tunatar da su ni'imomin da ya musu, wanda wannan ni'imar idan suka tuna ta, to za su yi wa Allah godiya. Idan kuma suka gode, to godiyar zai sa a ƙara musu ni'ima akan ni'ima, sannan Allah ya ƙara musu ingancin rayuwa, ya kuma wato ainihin ɗaukaka sha'aninsu. Shi yasa aka ce waskuru, kuma ku tuna, iz antum qalilun, a yayin da ku kuke ‘yan kaɗan. Ma'ana ku tuna ya ku muminai a lokacin da kuka kasance ‘yan kaɗan in an kwatanta adadinku da na maƙiyanku, lokacin da kuke ‘yan kaɗan, a lokacin da kuke faɗa da maƙiyanku a garin Makka, lokacin kuna ‘yan kaɗan, maƙiyanku suna ganin ku masu rauni, cewa suna iya murƙushe ku, da haka suka yi ta'azabtar da ku don su ga sun kawo ƙarshen ku, suna cutar da ku saboda imaninku. Bayan wannan kuma takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kuna jin kada mutane, kuna jin tsoron kar mutane su bawwarce ku, ma'ana kar kafirai su kama ku, su mai da ku fursunonin yaƙi, su mai da ku bayi, suna kama ku ɗaya bayan ɗaya, suna kashewa ko suna bautarwa. A lokacin da ba ku da ƙarfin da za ku iya kare kanku, ba ku da yawan da za ku iya kare kanku, amma fa'awakum, sai Allah ya ba ku masauki, ya ba ku mazauni, ai fa ja'ala lakum baladan ta'awuna ilayhi minhu, sai Allah ya sanya muku garin da za ku je ku tattara zuwa ga wannan garin, wanda shine garin Madina, inda za ku je ku zauna, wanda shine garin Madina, Darul Hijra. Bayan wannan wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya taimake ku da nasaransa, ai wa qawwakum wa a'anakum bi ahli al-Madina. Allah ya taimake ku, ya karfafe ku da goyon bayan da mutanen Madina suka ba ku, wanda su ne al-Ansar, shi yasa ake kiransu al-Ansar. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku damar samun nasara akan makiyanku a yaƙin Badar da Sauran yaƙoƙi da kuka yi da kafirai, wanda Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kuma haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar alhali ko kuna cikin kaskanci, ma'ana kuna 'yan tsirari. Da haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tashkurun, domin ku yi wa Allah godiya. Wannan yana daga cikin ni'imar da Allah ya muku. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi, ya sama muku mazauni ya kuma taimake ku da nasaransa. Bayan wannan wa razaqakum min at-tayyibat, ya kuma arzikta ku daga abubuwa masu daɗi, ma'ana ya ciyar da ku da ganimomi na halal, ganima mai daɗi ta halal, kamar yadda ya arzikta ku da ganimomi a yaƙin Badar. Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halal, abu mai daɗi. Allah ya halatta muku ganima alhali da kuna fama da raɗaɗin talauci da buƙata, amma Allah ya arzikta ku da dangin ni'imomi iri-iri, daga ciki ya ba ku ganima a yaƙin Badar kuma ya halatta muku ita. Bayan al'ummomin da suka gabata a baya a tarihi ba a halatta musu cin ganima. Su idan suka yi yaƙi duk abin da suka tara na ganima sai dai su tara wuri ɗaya wuta ta ƙona ta, amma ba sa ci. Amma mu saboda falala da rahama ta Ubangiji sai aka halatta mana cin ganima. Kuma Allah ya kira ta at-tayyibat, wa razaqakum min at-tayyibat, ya arzuta ku daga abubuwa masu daɗi. Aka ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halal da daɗa. Wannan duka ni'imomi ne. Wannan jumla ta wa razaqakum min at-tayyibat an shigo da ita ne, wato ana son a nuna wa sahabbai wato irin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, gwaggwabar ni'imar da Allah ya yassare musu a yayin da ake tunatar da su ni'imar nasara. A nan ni'imar da ake tunatar da su ita ce ni'ima ta samun nasara da suka yi akan maƙiya bayan suna cikin rauni, suna cikin kaskanci, sai kuma Allah ya ba su nasara. To wajen bayyana musu nasarar da Allah ya ba su, kuma sai aka shigo da bayanin ni'ima da Allah ya musu ta arziki na samun ganima, don a nuna wa'innan ni'imomin guda biyu wanda su ne al'amnu wa kuma si'atul rizq, samun aminci da kuma yalwan arziki. Wa'innan ni'imomi ne guda biyu, al'amnu da kuma yawan adadi, ko kuma in ce wa'innan abubuwa guda biyu shine samun aminci da kuma yawan adadi abu ne da yake janyo arziki. Abin da ake so a nuna kenan, samun aminci da zaman lafiya da kuma yawan adadi, to abu ne da yake samar da arziki. Idan al'umma ya kasance suna cikin natsuwa, suna cikin kwanciyar hankali, sannan kuma ga yawan adadi Allah ya ba su, yawan jama'a, to wannan yana janyo arziki a cikin wannan al'umma. Shi yasa aka nuna musu da suna cikin tsoro, amma sai Allah ya samar musu da aminci. Da su ‘yan kaɗan ne, ana raunanar da su a ban ƙasa, amma sai Allah subhanahu wataala ya yawaita adadinsu. Da yawa, yawan adadi da kuma samun aminci da zaman lafiya, wannan sababi ne da yake samar da arziki. Idan kuka lura yanzu da yake maƙiya almalahida, maƙiya musulunci da kuma turawan nan da suke mallakar mu, suke mana mulkin mallaka, su babban burinsu mu ci gaba da zama cikin talauci. Don idan mutum ya zamo talaka ne, to za ka bautar da shi yadda kake so, duk yadda kake son ka sarrafa shi, haka za ka sarrafa shi duk yadda kake so. In ya zamo talaka ne yana cikin buƙata, buƙatar rayuwa mai tsanani, to yanzu damuwarsa kawai me zai samu ya biya wannan buƙatar tashi ta rayuwa. Duk abin da kace masa ya yi zai yi in dai zai samu biyan buƙatarsa. To shi yasa sai suka ɗauki dubarar talauta mu, suka ɗauki dubara ta su talauta mu su kuma jahiltar da mu, mu kasance da jahilci, kar a koya mana komai na sana'a da za mu iya haɓaka tattalin arzikinmu da wannan ilimin, a jahiltar da mu. Sannan duk wata hanya da zai sa arzikinmu ya haɓaka a tattoshe, a bi a tattoshe da dubara. Duk wani abin da zai sa tattalin arzikinmu ya haɓaka a toshe. Yanzu me ake so?
Mu ci gaba da zama cikin talauci idan su kuma su ci gaba da sarrafa mu yadda suka ga dama. To yana daga cikin abin da suke propaganda a kansa shine kar mu yadda mu yi yawa, in muka yi yawa za mu talauci. Sannan kuma suka ƙirƙiri abubuwa na ta'addanci da za su hana mana zaman lafiya. Da wayannan abubuwa guda biyu su ne suke samar da arziki. Idan hankalinku yana kwance kuna cikin zaman lafiya, to za ku yi arziki. Haka kuma idan kuna da yawan adadi, kuna yawan haihuwa, za ku yi arziki. Su sun san da wannan. To sai suka bullo da makircin a hana ku yawa ta hanyar makirce-makirce suke kullawa iri-iri da za su hana matanmu haihuwa. Sannan abu na biyu, a ƙirƙiri ƙungiyoyi na ta'addanci wanda za su tada hankalin mutane, a hana muku zaman lafiya, a hana muku kwanciyar hankali. Idan ba kwa cikin kwanciyar hankali ba maganin arziki. A hana noma nan, a hana kiwo nan, a hana noma da kiwo da duk wani abu da zai sa ku samu arziki. Sannan a hana ku yawa ta hanyar a riƙa yawan karkashe ku, ana yawan kashe ku kuma ana hana ku haihuwa da dubara. Saboda waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke samar da arziki, yawan adadi na jama'a da kuma me, da kuma samun ni'ima ta kwanciyar hankali. Wannan ayar duk ta tabbatar mana da wannan. Aka ce ku tuna a lokacin da kuke ‘yan kaɗan, kuna ababen raunanarwa a ban ƙasa, sannan takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane su wawwarce ku. Kaga suna ‘yan kaɗan, ba su da yawa, yawa wato ƙaranci da yawan ƙarancin adadi rauni ne. Sannan takhafuna, kuna cikin tsoro, rashin kwanciyar hankali da tsoro shi ma wannan rauni ne. Sai Allah ya tunatar da su wa'annan abubuwa guda biyu da suke haifar da rauni. A duk lokacin da ya zama ba ku da yawa kuma kuna cikin tsoro, to kuna cikin hali na rauni. To sai Allah ya tunatar da su, sai ya ce fa'awa ku, sai ya ba ku masauki, ya ba ku mazauni, ya yawaita adadinku, ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da nasaransa kuka yawa, wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga abubuwa masu daɗi, la'allakum tashkurun. Yanzu me ya janyo suka samu arziki? Ta wace hanya ne Allah ya arzikta su? Ta hanyar yawa da suka yi, yawa da suka yi, sannan kuma aminci da suka samu kansu a ciki. Domin bayan sun dawo, sun fita daga Makka sun dawo Madina, sai suka samu natsuwa, suka samu aminci. Wancan firgici da suke ciki a da babu shi, sun samu natsuwa. Sannan abu na biyu, sun yi yawa. To wannan shi yasa sai arziki ya biyo baya. Wanda shi yake nuna maka da arziki abin da yake janyo shi shine yawan adadi. Ku yawaita haihuwa, haihuwa abin da take tabbatarwa shine arziki. In dai Allah ya hore maka abin da zaka riƙe matan, ka yi aure, ‘ya'yan kuma ka kula da tarbiyyarsu, wannan arziki ne. Matuƙar za a ɗora su akan tarbiyya na musulunci. Sannan kuma a yi ƙoƙari a bayar da duk wani damar da zaman lafiya zai ɗore. Babbar hanyar da take samar da zaman lafiya a ko'ina shi ne riƙe tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutane suna riƙe da tauhidi, suna riƙe da sunna, to Allah zai tabbatar da zaman lafiya a wannan gurin. Ko da makiya sun so su hana muku zaman lafiya, Allah zai muku maganin su. Allah ya ce duk yayi muku wannan la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya. Ay tadhkuru hadha an-ni'am wal ihsan tam, dan ku tuna wa'annan ni'imomin da wannan kyautatawa da take cikakkiya, li ajli an tashkuru al-mun'ima subhanahu wa ta'ala, dan ku gode wa Allah wanda shine ya muku ni'imar. Ku yi masa da'a, fatuti'uhu wa ta'buduhu wahdahu, ku yi masa biyayya, ku bauta masa shi kadai. A yayin da kuke a baya ku yan kaɗan ne, ya yawaita adadin ku, kuna cikin kaskanci, cikin halin tsoro, amma ya samar muku da ƙarfi da izza da nasara. Kuna cikin hali na talauci, amma Allah ya wadata ku. To Allah ya muku hakan ne don ku gode masa. Wannan ana nuna maka cewa ashe ciratar da wata al'umma daga cikin halin tsanani zuwa hali na yalwa ni'ima ne. A ɗauke wata al'umma daga hali na bala'i, wato bala'o'i, zuwa abubuwa na ni'imomi, a kai su zuwa ga abubuwa na ni'imomi, wannan abu ne da yake wajabta musu godiya. Wani abubuwa ne da suke wajabta mutum ya shagaltu da yawa wannan ni'imar godiya. Duk mutanen da suke cikin tsanani aka dawo da su cikin sauƙi, suke cikin bala'in talauci da buƙata aka dawo da su cikin yalwa da ni'ima na arziki, to wannan ya zama wajibi su shagaltu wajen godiya wa wannan ni'imar.
Shi yasa Allah ta'ala ya tunatar da mu a gurere daban-daban a cikin Alƙur'ani game da wannan. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yace ya ku masu imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi na abin da muka arzikta ku da shi. Sai ce washkuru lillah, kuma ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Wannan a suratul Baqara aya ta 172. A suratul Nahl aya ta 114 ya ce fa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yace kuma ku ci daga abin da Allah ya arzikta ku a matsayin halal kuma mai daɗi. Sannan washkuru ni'matallah, ku gode wa ni'imar Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. A cikin suratu Saba aya ta 15 ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa ya kasance ga mutanen Saba fi maskanihim, a gurin zaman su, a babban birnin da suke zaune, aya ta kasance a wannan gurin. Mana haƙiƙa aya ta kasance ga mutanen Saba a gureren zamansu. Ayar ita ce jannatani, wani lambunoni guda biyu da Allah ya arzikta su da shi, an yaminin wa shimal, dama da hagu. Bangaren daman garin da hagun garin lambunoni ne, lambunoni wanda suke cike da 'ya'yan itace na marmari. Malaman tafsiri da suke faɗar yadda ni'imar take suka ce mace takan shiga cikin lambunonin, ta shiga ƙarƙashin bishiyoyin, kamar daga wannan hanyar za ta ɓulle waccan hanyar, za ta ɗora kwano a kanta kawai, tana tafiya 'ya'yan itacen suna faɗowa cikin kwanon, kafin ta tsallake kwanon ya cika da 'ya'yan itacen marmari, ba tare da ta sa hannu ta tsinko ba, masu faɗowa kawai. In ta ɗora kwano a kanta, kafin ta bi ƙarƙashin itacen ta wuce ya cika, inda 'ya'yan suke zubowa. Haka Allah ya musu ni'ima ta 'ya'yan itace na marmari iri-iri, kala-kala. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ashe Allah ya musu wannan arzikin ne dan su yi godiya. Yace washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ballatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ci gari mai daɗi kuma Ubangiji mai yawan gafara. In kuka yi laifi, bar shi za riƙa gyara shi. In kuka yi laifi, wato ku koma ga Ubangiji Allah subhanahu wataala mai yawan karɓan gafara ne, mai yawan karɓan tuba ne. To duk an tunatar da mu wannan ne saboda duk wata ni'ima da Allah ya mana, to akwai buƙatar mu koma ga Allah mu yi masa godiya. Godiyar kuma ita ce ɗa'a da biyayya, mu gode masa, mu yabe shi da baki, mu gode masa a zuciya ta hanyar i'tirafi cewa shi ya mana wannan ni'imar. Sannan ni'imar mu sarrafa ta inda ya dace. In dukiya ce a sarrafa ta inda ya dace, in ilimi ne a sarrafa shi ta hanyar da ya dace, in matsayi ne, kowace irin ni'ima ce. To wannan shine abin da ake cewa godiya. Ana godiya ne da harshe da zuciya da gaɓoɓi. Zuciya ta yi i'tirafi, harshe ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya yawaita ambatansa, sannan gaɓoɓi su sarrafa dukiyar yadda ya dace, in hanyar sadaka da sauran abubuwa, in kuɗi ne, in matsayi ne, ka yi amfani da matsayinka wajen kawo ci gaba wa al'ummarka da addininka. Haka kuma idan ilimi ne. Ashe wannan ya nuna mana cewa tuna ni'imar Allah yana wajabta godiya. Ashe tsayawa mu riƙa tunani game da ni'imar da Allah ya mana, muna lissafi, da kuma tunani game da aikin Allah, wanda shi yake wajabta godiya. Kuskure ne ya zama baka tsayawa kana tunani game da halittar Ubangiji, abubuwa da Allah ya na halitta, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli irin dangin ni'imomi da Allah ya yi iri-iri. Sannan kuma kai kanka ka riƙa zama kana ƙididdigar lissafin ni'imar da Allah ya maka. Ya yi ka ɗan adam, ya yi ka musulmi, ya yi ka kana mabiyin sunnar Manzon Allah, ya yi ka da lafiyar jiki, ya yassare maka abin da za ka ci, ya ɗan sama maka sana'a, kana da sana'ar da kake samun abin da kake ci, da sauran tuna abubuwa na ni'imomi irin wannan, to shi yake janyo godiya. Amma idan mutum baya tuna ni'imar Allah, ya zamo ya gafala daga ni'imomin Ubangiji, to ba zai iya gode wa Allah ba. To wani butulcewa Allah ma yake yi. Idan Allah ya masa ni'ima sai ya ga Allah mai ya masa, balantana ya gode, saboda yana tunanin ai ga wani can ya fi shi, ga wani can ya fi shi.
Alhali na ƙasa da kai ya kamata ka kalla. Kullum in kana son ka gode wa ni'imar Allah, ka riƙa kallon wanda ka fi, ba wanda ya fi ka ba. Amma in kana kallon wanda ya fi ka ba za ka iya godiya ba. Amma kullum ka riƙa kallon wanda kai ka fi shi, to shi zai sa ka gode wa Allah. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu Allah war rasula wa takunu amanatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu la taqulu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Malam ya ce summa innal amwala wal aulada qad tuq'idu al insana an al istijaba. Yace sannan kasancewar tabbas dukiya da 'ya'ya suna zaunar da mutum daga amsa kiran Allah, suna hanawa mutum amsa kira. Mutumin da Allah ya bashi tarin dukiya da 'ya'ya suna iya shagaltar da shi, wato ko kuma su zaunar da shi wajen amsa kiran Allah da manzansa. Khawfan wa bukhlan alaiha wa shafaqa, ya ce saboda jin tsoro da kuma rowa akan wannan dukiyar tashi da kuma shafaqa, tausayawa 'ya'yansa, saboda yana jin tausayin 'ya'yan, sannan yana rowa da dukiyar, jin tsoron kada ta kare, ko yana ji wa kansa ko 'ya'yansa tsoro kar wani abu ya same su. To wannan sai ya sa shi wato ya zama yana cike da tsoro. Wannan tsoron sai ya hana shi ko ya zaunar da shi ya kasa amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kama hasala li Abi Lubaba Marwan ko kuma Harun ibn al-Munzir. Nan imali ya rubuta Marwan, wasu kuma na cewa sunansa Harun, kamar da ya faru da Abu Lubaba, Abi Lubaba alkuniyarsa ne, sunansa Marwan ko Harun, ya fi shahara da Harun, sunansa Harun ibn al-Munzir ko ibn Abdul Munzir. Yace wa qad ba'asahu sallallahu alaihi wasallam ila Bani Quraiza, manzo Allah ya aika shi wajen Banu Quraiza, Yahudawan Banu Quraiza, wato liyanzilu ala hukmihi, domin su sauko akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banu Quraiza sun warware alkawari da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa ne a Madina, sai aka je aka zagaye garin su. Lokacin da aka zo za a yi yaƙi gazwatul Ahzab, to sai suka warware alkawari, sai suka goyi bayan mushrikai. To Allah ƙarshe Allah ya kare musulmi daga sharrinsu. To bayan an gama yaƙin Ahzab, Allah ya kori kafirai sun tafi, an aiko iska sun gudu. To sai manzo Allah ya ce kar kowa ya sallar la'asar sai Banu Quraiza. Aka zo Banu Quraiza aka zagaye garin su kwana 21 ana zagaye da garin. Su suna cikin garin ba su fito ba, musulmi kuma babu wurin shiga saboda sun rufe kofofin garin. Unguwa ce a gefen Madina. To sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu, kuma suna ganin guzurinsu zai kare, abincinsu zai kare, dole wata rana dai sai sun sauko. To shine sai suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son a ba su dama irin wadda aka ba wa Banu Nadir, su ma da suka warware alkawari manzon Allah sai ya kore su. Su ma suna son a ba su irin wannan damar a kore su, su koma can gefen sassan Madina su riƙa noma da sauransu. To manzon Allah bai yadda ba, sai dai su sauko akan hukuncinsa ko akan hukuncin Sa'ad bin Abi Waqqas, abin nan Sa'ad bin Mu'az, akan hukuncin Sa'ad bin Mu'az kamar da ya zo a wata ruwaya. To shine sai suka ce to suna buƙatar shawara da Abu Lubaba. To sai manzo Allah ya aika musu Abu Lubaba. To shine nan ma da yake ba mu labari, ya ce fastasharuhu, sai suka nemi shawaransa, fa ashara ilaihim annahu dhabh. Suka nemi shawarar yanzu in mun sauko akan hukuncin manzon Allah ko hukuncin Sa'ad bin Mu'az, me kake tsammanin zai faru? Sai ya musu ishara da hannu dan kar a gani, sai ya ce yanka ne, don kuka ce kun yarda da hukuncin yanka ku za a yi. Me yasa? Ce li anna iyalahu wa malahu fihi, saboda da iyalinsa da dukiyarsa duk yana hannunsu su Banu Quraiza.
Tunda wancan lokaci suna da wani hilf, haɗin gwiwa da Yahudawa, sai ya zamo kana da iyali wajensu, ko kuma suna shayar maka da su, ko kuma kana da wasu iyali da suka riƙe saboda wani bashi da suke binka misali, ko kuma wata dukiyarka da take hannunsu. To yana da dukiya a hannunsu da iyalinsa suna wajensa, suna wajensu. Shi yasa sai ya ce wato idan kuka sauko akan hukuncin Sa'ad, yanka ne, hukuncin ku za a yanka ku ne. To wannan abin da ya yi shi da kansa sai ya tuna cewa ya yaudari kansa. To shine ƙarshe da ya je ɗaure kansa cikin masallaci har sai da Allah ya karɓi tubansa. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan. Yanzu mu ci gaba da abin da malam yake kawo a nan. Ya ce da suka nemi shawararsa sai ya ce musu kasu yadda yanka ne. Kili anna iyalahu wa malahu fihi. Ya ce fa mukhalafatu nabi sallallahu alaihi wasallam fi misli haza. To sabawa manzon Allah a misalin irin wannan ananiyatun wa khiyana, son kai ne da kuma yaudara lillahi wa lirasulihi, ga Allah da manzansa, wa sa'iril musulmi, da kuma sauran musulmi. Sabawa manzon Allah da irin wannan salon, to akwai son kai a ciki dan dukiyarka da 'ya'yanka ko kaza, sannan kuma akwai yaudaran Allah da manzansa da kuma musulmi. Fala budda min at-tanbihi ilai, to ba makawa a fadakar game da wannan. To fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya fadakar, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la takunu Allah war rasul, kada ku yaudari Allah da manzon nan. Ai wala takunu amanatikum, kada ku yaudari amanoninku, ai ma tumintum alaihi min ad-dini wa ghairihi, abin da aka amince muku a kansa na wato addini, kar ku yaudara a cikin addinin ku, wa ghairihi, da wani addini, kar ku yaudara. Wa antum ta'lamun, alhali ku kuna sani, ai wal hal ta'lamun, alhali ku kuna sani, anna qad waqa'a minkum khiyana, kuna sane da cewa yaudara ya riga ya faru daga gare ku. Shi yasa malaman tafsiri suka ambaci asbabun nuzul dangance da saukar wannan ayar. Bayan Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai su yi da'a, su amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tsoratar da su, wato Allah ya tsoratar da su cewa kar su bayyana da'ar a zahiri amma kuma su ɓoye saɓo a cikin zukatansu. Ya zama a baɗini sun saɓa, amma a zahiri su bayyana cewa sun yi da'a, sun yi biyayya, amma kuma a cikin zukata su ɓoye, wanda wannan yaudara ne. Sai Allah subhanahu wataala ya hane su game da wannan, ya tsoratar da su bayan an umarce su amsa kiran Allah da manzansa. To wani zai iya amsawa a zahiri amma kuma a baɗini bai amsa ba, wanda shine halin munafikai. Kuma Allah ya san zakatan bayansa yadda suke. Akwai wanda za su amsa a zahiri amma a ɓoye can cikin zukatansu ba su yadda ba. To sai Allah subhanahu wataala ya tsoratar da su game da wannan, wanda shi ake cewa khiyana, shi ake cewa yaudara. Ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqulu Allah war rasul, kada ku yaudari Allah da manzo. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka akan Abu Lubaba ibn al-Munzir, kamar yadda malam Gumi Allah ya ji kansa da ya mana ishara. Hadisi ne wanda Imam Zuhri ya fitar da shi, wato abin nan da aka ruwaice shi daga Zuhri. Zaka samu malaman hadisi da malaman sira da malaman tafsiri, abin nan malaman sira da malaman tafsiri nake son cewa, ba malaman hadisi ba, malaman sira da malaman tafsiri. Sira shine tarihi, da malaman tafsiri duka sun kawo wannan ruwayar. In kana duba tafsirai daban-daban zaka ga da wani wurin su tsawaita, wani wuri su takaita. Haka kuma littattafai na sira, irin sira ta Ibn Hisham da sauransu, duka sun kawo wannan a cikin littattafansu. Cewa shi Abu Lubaba ibn al-Munzir, lokacin da manzo Allah ya aike shi ya je su yi shawara da shi, kamar da muka yi bayani ɗazu, da suka tambaye shi idan mun sauko akan hukuncin Sa'ad bin Mu'az me kake ganin zai faru? Sai haka da hannunsa ya ce yanka ku za a yi. Ya ce to fama zalat qadamaya an makanihima hatta alimtu anni qad kuntu Allah wa rasulahu. Ya ce da na yi haka kafafuwa na ba su gushe daga wannan gurin ba sai da na san cewa, na tabbatar da cewa na yaudari Allah da manzansa.
Shi da kansa ya san cewa ya yi laifi. To shine yanzu bai yadda ya dawo wajen manzon Allah ba. Daga can da ya sauko sai ya zagaya, sai ya shiga masallaci, sai ya ɗaure kansa da ginshikin masallaci irin wannan, ya ɗaure kansa. Ya yi rantsuwa ya ce ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba sai manzon Allah ya sai Allah ya karɓi tubansa. Sai Allah ya karɓi tubansa. Aka gaya wa manzon Allah, manzon Allah ce inda ya zo guri na nemi gafara, ai da na nema masa gafara. Inda ya zo guri na yana nema in nema masa gafaran Allah, ai da na nema masa gafaran Allah. Amma tun da matakin da ya ɗauko wa kansa kenan, aka ƙyale shi sai lokacin da Allah ya karɓi tubansa. Aka bar shi nan ɗaure, sai da ya sati guda ba ci ba sha a ɗaure, har sai da ya suma saboda yunwa da kishirwa, sai da ya suma. Ko an ba shi abinci bai ci, ko an ba shi ruwa bai sha, har sai da ya suma. To lokacin ne sai Allah ya karɓi tubansa. To aka zo aka ce Allah ya karɓi tuban kamar a kwance kai, ce a bai yarda kowa ya kwance shi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine da aka zo aka yi sallah lokacin sai manzon Allah ya zo ya kwance shi. Da ya kwance shi abin nan, sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dalilin da ya janyo har na aikata wancan kuskuren shine iyali da dukiya. To ni so nake in bar ƙasar gaba ɗaya in koma wani waje da zama, in bar wannan yankin da na aikata sabon Allah a cikinsa. Sannan kuma ina son dukiyata gaba ɗaya in sadakar da ita fi sabilillah, wanda ita ce ta sa na aikata wannan kuskuren. Sai manzo Allah ya ce ka riƙe dukiyarka, ka yi sadaka da sulusi, ka ɗauki 1/3 ka bayar, sauran ka riƙe kayanka. To hadisin kissar ta shahara kamar da na yi ishara a cikin littattafan sira da littattafan tafsiri da sauransu, amma dai tana da rauni. Kissar tana da rauni, tana cikin marasil na Zuhuri. Marasil na Zuhuri kuma masu suna da rauni. Marasil na Zuhuri suna da rauni. Da haka dai kissar ta shahara amma bata inganta ba. Ina fata an fahimta, bata inganta ba. Sada akwai wani sabab da wasu malamai kuma suke kawowa daga Jabir ɗan Abdullah cewa ayar ta sauka akan wani munafiki ne da ya rubuta wa Abu Sufyan, yana sanar da shi wani sirri daga cikin sirrukan musulmi. Sai ya rubuta wa Abu Sufyan, ya aika wa Abu Sufyan, akan shi ayar ta sauka. Akwai kuma ruwaya a Bukhari da Muslim da ta yi magana akan kisar Hatib bin Abi Balta'a. Wasu suna kawo ta a daidai nan gurin. Kisar Hatib bin Abi Balta'a wanda ya rubuta wa Qurayshawa yana sanar da su manufar manzon Allah su salama, wanda yana so ya je ya yaƙe su a shekara da aka yi fatuhu Makka. Wata mata ta zo ta kawo ziyara, ita ‘yar Makka ce, mushrika ce, ta kawo ziyara wajen danginta. Sai ya rubuta mata wasiƙa sai ya bata. Sai ta buɗe gashinta ta sa wasiƙar cikin gashin nan ya bata tukuici. Sai ta sa ta kitsiye ta da gashi ba a ganin wasiƙar. Ta kama hanya ta tafi. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da manzo Allah me yake faruwa. Shine ya aika sahabbai a bayanta, Sayyidina Ali da Al-Miqdad bin Al-Aswad da Az-Zubair, suka je suka cin mata. Suka ce ta miƙo wasiƙar da aka bata, tace ba, tace ita ba a bata wasiƙa ba. Suka caje kayanta duka da komai, ba su ga wasiƙar. Har za su dawo, Sayyidina Ali ya ce kai, tunda kaga manzon Allah ya ce wasiƙan nan tana gurin ta, tabbas tana gurin ta. Mu matsa ta sai ta fiddo wasiƙan. To shine Sayyidina Ali sai ya buɗe mata ido. Ya ce ke, tunda fa manzon Allah ya faɗi magana, manzon Allah baya ƙarya. Ki huddo wasiƙan nan, in ba haka ba ko tsiraita ki ko tuɓe ki sai mun yi. Da ta ji haka sai ta ce to tsaya. Eh, dama a tsaye yake. To shi da sai ta ɗaga gashin ta sai ta zaro wasiƙa. Sai ta miƙa masa. Ba su buɗe wasiƙar ba, suka zo su kawo manzon Allah. Manzon Allah ce a karanta. Aka karanta wasiƙa, yana ba su labarin shirin manzon Allah na zai je yaƙe su, su kwana da shirinsu. To shine da aka gama karanta wasiƙar, manzon Allah ya tambaye shi ya ce me yasa ka aikata haka ya kai Hatib? Ya ce wallahi ba abin da ya sa ni sai iyalina da suke can. Kaga matsalar iyalina. Shi yayo hijira amma iyalinsa ba damar su yo hijira, ba hali, bai da abin da zai ɗauko su su yo hijira. Amma shi yayo hijira, iyalinsa suna can Makka, kuma shi bai da dangi a Makka wanda za su kula masa da su. Shi ba ɗan garin ba ne zuwa yayi, bai da dangi da za su kula masa da iyalin.
To sai yake so ya yi musu wani abu na alfarma don in sun ji daɗi sai su riƙa kula masa da iyalinsa. Wanda shine kawai dalilin, ba wai dan munafurci ba. Ya gaya wa manzan Allah. Sayyidina Umar da ya gama bayani, Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ala adribu unuqahu, ba na fulle masa wuya ba, fa innahu qad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, ya yaudari Allah da manzansa, ya yaudari mu'mini. Manzon Allah ya ce dahu fa innahu qad shahida badra, ƙyale shi, ya halarci yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin Badar. Ya ce ma yudrika la Allah tala ala ahli Badar faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace me ya sanar da kai mai yiwuwa Allah ya yi tsinkaye akan zakatun mutanen Badar, da haka ya ce ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Yan Badar su duk abin da suka yi, duk wanda ya halarci yaƙin Badar shi garanti ne dan aljanna ne, duk abin da zai yi ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Abubuwan da zai yi na zunubi Allah kuma ya kare su, ba za su yi wani abu na kafirci ba, sannan duk wani abu da za su yi na zunubi ba zai cutar da su. Ƙarshe ya nemi gafara, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Wasu na cewa ayar da ta sauka a farkon suratul mumtahana, ya bana la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya, akan wannan hadisa ta sauka. Wasu kuma suna kawo ta a nan, duk da in ka duba zaka ga shi wannan ana magana yaƙin Badar ne. Yakin Badar an yi shi a shekara ta nawa ne? Ta biyu bayan hijira. Wancan kuma ana maganan gazwatul Ahzab. To kaga ashe akwai rata tsakaninsu, ta yadda ba za a ce ayar a wancan lokacin ba ne sai a wancan lokacin ta sauka. Abin nan me ake ce masa hadisar Hatib bin Abi Bal, ina magana akan hadisin Abu Lubaba. Hadisin Abu Lubaba kaga sai a abin nan hadisar Banu Quraiza ta faru ne a lokacin da aka yi mai gazwatul Ahzab. Mun gane? To ka gani, sannan kuma hadisar Hatib bin Abi Balta kaga lokacin fatuhu Makka ne. Lokacin fatuhu Makka kuma ana maganar shekara ta 8 ne. Alhali kuma abin nan abin da ya faru a yaƙin Badar shi kuma wannan ya faru ne a me? Ya faru ne a abin nan lokacin yaƙin Badar. Wannan sura ta sauka ne lokacin da aka yi yaƙin Badar, bayan an yaƙin Badar, shekara ta 2 bayan hijira. To in ka duba sai ka ga akwai abubuwa da yawa da zai iya kawo iskali wajen tabbatar da cewa wa'annan sababban su ne suka sa ayar ta sauka. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa was sahihu anna al-ayata amma, to magana mafi ƙarfi ayar amma ce, wa in sahha annaha waradat ala sababin khas, ko da ko ya inganta cewa ta sauka ne akan wani sababi khas, to amma dai fal akhdhu bi umumil lafzi la bi khususis sabab inda al jamaahir min al ulama. Yace ana ruku ne da umumin lafz, da gamewar lafazi, la bi khususis sabab. Wannan a wajen jumhur na malamai. Ibn Ashur shi ma da ya kawo kissar sai ya ce kissar bata inganta ba ta fuskar isnadi. Ibn Ashur a tafsirin sa at-Tahrir wa tanwir ya ce wa munasabatuhu lima qablahu, da haka dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata zahiratun, zaka ga abin a zahiri yake. Wa illam tusbaq min almuslimina khiyanatun, ko da ko ba a samu wata yaudara ta gabata daga musulmi ba da za a ce shine sababin saukar ayar. In muka duba za mu ga akwai alaka tsakanin ayar da ayoyin da suka gabata. Wa inna ma huwa tahzirun, an kawo ta ne kawai domin tsoratarwa. An yi magana akan bin Allah da manzansa. Allah kuma ya san cewa da dukiya da iyali suna shagaltar da zuciya su hana bin Allah da manzansa. To shi yasa sai aka biyo baya da wannan gargaɗin, kada wato aka kira masu imani aka ce kada su yaudari Allah da manzansa, ma'ana su nuna imani na zahiri amma su ɓoye, wato su ɓoye rashin imani a zuciya, kar su yi haka. Kamar yadda munafikai suke, su nuna imani a zahiri amma a zuciya su ɓoye, su ɓoye kafirci a zuciya. To Allah ce kar su yi wannan, kar zahirinsu ya bambanta da me, da baɗininsu. Aka ce la takunu Allah war rasul, yin haka yaudaran Allah ne da manzansa. A ce kada ku yaudari Allah da manzan nan. Ay ya ayyuhal ladina amanu la tanqusu ma yanbaghi alaikum hifzuhu wa ada'uhu tamman, kada ku tauye abin da ya wajaba ku kiyaye shi, ku bayar da shi cikakke. Kar ku tauye wannan na abin da ya shafi haƙoƙin Allah da ya wajaba akan ku ta hanyar barin farillai da kuma aikata abubuwa na haram. Wannan khiyana ne, domin addinin amana ne, ko addinin da Allah ya saukar mana ɗin nan amana ne akan mu. To idan mutum ya tauye haƙoƙin Allah ya ƙi yin farillai, Sallah baka sallah, ko kana wasa da sallah, ko kana wasa da azumi, ko kana wasa da zakka, ko kana wasa da aikin haji, ko duk wani farilla da Allah ya farlanta maka, ko a samu mutum yana keta alfarmomin Ubangiji, abubuwa da Allah ya haramta yana aiwatarwa, shine zina, shine sata, shine fashi, shine cin riba, shine rashawa, shine kaza. To kaga wannan ya yaudari wancan amana da aka bashi ta addini ta ɓangaren abin da ya shafi haƙoƙin Allah kenan. Sannan wala tanqusu huquqa rasulihi bi tarki ta'atihi wa ittiba'ihi, kada ku tauye haƙoƙin manzon Allah ta hanyar barin yi masa da'a da kuma ƙin yi masa biyayya. Ƙin yi wa manzon Allah biyayya da kuma ƙin yi masa da'a tauye haƙƙinsa ne. Dan haƙƙin manzon Allah mafi girma da yake kanmu bayan mun yi imani da shi shine mai yi masa biyayya, yi masa da'a. Shine alamar da take nuna muna son manzon Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah ya so ku. Alamar da take nuna son Allah da manzansa shine biyayya. To kin yi wa manzon Allah biyayya wato tauye haƙƙin manzon Allah ne, kuma khiyana ne, yaudara ne a cikin wato amana da aka ɗora maka. Abinda ake so daga masu imani shine ku yi wa Allah da manzansa biyayya. Walakin ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzansa kamar da ayoyin da suka gabata suka yi bayani, bintisalil amri wa shinabin nahyi, ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantar hani, duna taqsirin fi zalik, ba tare da kun samar da wani abu na taqsiri ba. La takunu Allah war rasul, kada ku yaudari Allah da manzansa, wa takunu amanatikum, kuma ku yaudari amanoninku, kar ku yi haka. Ai wala takunu ma tumintum alai, kada ku yi yaudara a cikin abin da aka amince muku a kansa. Wannan khitab ne li jami'il mu'minina ila yawm al-qiyamah, magana ce da ake fuskantar da ita zuwa ga dukkanin mu'minai har ya zuwa tashin alkiyama. Da haka zai tattaro duk wani nau'i na khiyana, qaliliha wa kasiriha, duk wani nau'i na khiyana ya shiga cikin wannan. Khiyana, yaudara, yar kaɗan ce ko mai yawa, duk ta shiga cikin faɗin ma'anar. La takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum, kada ku yaudari amanoninku, kowace irin amana ta shiga. Haƙƙi ne na tsakaninka da Allah na abin da shafi tauhidi, da haƙƙi na bautawa Allah shi kaɗai, da tabbatar da abubuwa da ya wajabta da nisantar abubuwa da ya haramta. Idan mutum aka same shi da tawaya a nan, to ya an same shi da wani ɓangare na khiyana. Haƙƙin manzon Allah ne mutum ya tauye, shi ma dai an same shi haka. Ana so mutum ya zama cikakken mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka amanoni da yake tsakaninku da sauran bayan Allah. Mutum ya yarda da kai ya baka amanar dukiyarsa, ka kula masa da ita. Ya yarda da kai ya baka amanar iyalinsa, ka kula masa da iyalinsa. Ya yarda da kai ya baka amanar sirrinsa, ka kula masa da sirrinsa. Ya baka abin nan, ka kiyaye masa sirrinsa. Ya baka amanar rayuwarsa, to ka kiyaye masa rayuwarsa. Duk abin da ya amince maka, yadda da kai ne ya sa ya baka wannan abu, to kai ƙoƙari ka kiyaye. Ko aro mutum ya baka amana ne, saboda dan ya yarda da kai ya baka. In bashi ya baka amana ne, dan sai da ya yarda da kai sannan ya baka bashi. In wanda bai yarda da kai ba ne ba zai baka ba. In aro ya baka, in ajiya ya baka amana ce, sai da ya yarda da kai sannan ya baka wannan ajiyar. Da sauran abubuwa da yawa. Shawara ya zo gurinka, ya neme ka shawara, da Allah ina son ka bani shawara akan kaza, to wannan shawaran amana ce. Idan ka gaya wa wani, to ka ci amanansa. Mutum ko magana zai yi maka, sai ya waiwaya ya kalli haka, ya yi haka, sai ya gaya maka, to amana ce wannan. Waiwaya wadda ya alama ce ta baya son me, baya son kowa ya ji. Zai gaya maka magana sai ya haka, ya haka, sai ya gaya maka. Wannan maganar da ya gaya maka ta zama amana. In ka gaya wa wani, ka tozarta amana. Iyalinka da aka ɗaura aure, aka zauna aka karanta Fatiha, aka karanta salatin manzon Allah, aka yi addu'o'i, aka halatta maka ita da ayar Allah ta hanyar karanta ayoyin Allah, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah da addu'o'i, aka zauna aka yi siga aka halatta maka ita, to amana ce. Kana ɗauko 'yar mutane a kai maka ita cikin gida, ka riƙa zaluntar ta, kana cin amananta, kana tauye mata haƙoƙinta. ‘Ya'yanka da ka haifa amana ce, ka kula da iliminsu da tarbiyyarsu. Wannan dukkaninsu kalmar amana tana da faɗi. To duk wa'annan amanonin sun shiga cikin wannan hanin.
La takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum, sun shiga cikin kalmar amanatikum, jam'i ne na amana. To kada ku yaudari amanoninku gaba ɗaya. An fahimta? Alqur'ani Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lalle mu mun mijiro da amanoni akan sammai da kasai da duwar wasu, sai suka ki yadda su ɗauki amanan nan. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoranta, wa hamalaha al-insan, amma dan adam sai ya ɗauke ta. Innahu, lalle shi, kana zaluman, ya kasance mai yawan zaluntar kansa ne, jahulan, mai yawan jahilci. Malamai suka ce amanar da ake nufi a nan ana nufin amana ta takalif, amana ta wannan addini da aka shar'anta mana. To duk wanda ya kasance an same shi da wasa da addini, to kaga wannan yayi khiyana, yaudarar abin nan, yayi yaudara, wannan amana da aka dora masa bai kiyaye ta ba. Sannan a cikin suratul nisa Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Allah ta'ala ya ce lalle Allah yana umurtan ku ku bayar da amanoni zuwa ga masu su. Duk wata amana to kamar yadda ita zuwa ga mai ita, ka kiyaye ta kuma kamar yadda ita zuwa ga mai ita. Ba a ce ka kiyaye ta ba, sai aka ce ka mayar da ita zuwa ga mai ita kawai. Me yasa? Saboda ba za ka iya mayar da ita zuwa ga mai ita ba sai ka kiyaye ta. Zaka ba buƙatar a ce kiyaye ta, dan in baka kiyaye ta ma to ba za ka iya bin umarni na biyun ba. In baka kiyaye amanar ba to ya za a yi ka maida ta zuwa ga mai ita? Kenan sai an fara kiyaye ta sannan me a mayar da ita zuwa ga mai ita. Kowace amana Allah yana umurtan ku kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi, lalle Allah ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira, kuma lalle Allah ya kasance mai ji ne mai gani. Nan kaga amana ce wato ta abin da ya shafi haƙƙi da wani yake da shi a kanka, to ka bashi. Dan ayar ta sauka ne akan suna ce Ali bin Abi Talib lokacin da ya ƙwace makullin Ka'aba daga wanda yake hannunsu, sai aka ce to mai da wannan makullin ga masu shi. Malaman suna kawo wannan a wurin sababin saukar ayar. Kenan abu ne da yake hannunsu, nasu ne, su suke kula da shi, yarjejeniya ce da aka yi ta tun lokacin kakanni, to a mayar da wannan amanan zuwa ga masu ita. To kenan ana nufin amana ta haƙƙi, duk wani da yake da haƙƙi a kanka to kai ƙoƙari ka ga ka ba shi haƙƙinsa ba tare da ka tauye masa shi ba. Sannan a cikin suratul baqara Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Idan sashin ku ya amince wa sashi, sashin ku ya amince wa sashi, to wannan da aka amincewa ya bayar da amanarsa. Nan kuma ayar ta zo ne a siyakin maganan bashi. Kuna cikin bulaguro, guzurin wani ya ƙare, yana son kai ka bashi, ka ramta masa kuɗi. A cikin bulaguro kaga ba ku da ɗan takarda da zai muku rubutu, sannan kuma ba ku da wanda zai ba ku shaida, tunda baƙi ne ku, ba 'yan gari ba ne, balantana a nemo mai shaida ko a nemo mai rubutu. Matafiya ne ku, duk wanda suke nan tare da ku kowa garinsu daban. To a nan kaga Allah ya ce farihanu maqbuda, idan baka gamsu da shi ba ya baka shingina wanda zaka riƙe a hannunka. Amma fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince wa sashi ba tare da ya karɓi jingina ba, to falyu'addi alladhi tumina amanatahu, to wannan da aka amincewa yayi ƙoƙari ya bayar da amanan nan tashi, walittaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Yadda ya amince maka, yadda da kai ya baka, to ka ji tsoron Allah kaka yaudare shi. Yaudara babban laifi ne, bayan ka zalunci mutum kuma ka ci amanarsa, shi kanshi cin amanar ba zai barka ka kwanta kabari lafiya ba. Sannan in an zo hawan siraɗi, duk wanda yake cin amana ko kuma yake yanke zumunci, da amana da zumunta su suke tsayawa gefen al'arshi, abin nan gefen siraɗi, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu. In mutum ya zama al'adansa ne cin amana, ba zai tsallake siraɗi ba. Wanda ya zama kuma al'adansa ne yanke zumunci, shi ma dai ba zai tsallake ba. Haka amana abu ne da ya kamata a ce kowa ya kula da shi. Mutum ne ya ɗauko ka ya sa ka shagon shi, Ya ɗauko ka fakirin ka daga ƙauye, talakkan ka, single familin ka, sabal take kan kai kawo kai saka cikin shago. Ka zo baka da kodala, to amma so kake cikin shekara 2 ka fi shi kuɗi, ka wawure dukiyar ka cinye. Shi yasa da wuya ka ga mutum ya ɗauko yaro ya sa shi kasuwanci an rabu lafiya, saboda shi so yake wawure ya arzuta kansa. Maimakon ka tsaya kai a hankali ka kula da amana da aka ɗora ka akai, ka samu ya samu, so kake kai ka arzikta kanka kai in ya so shi ko oho, wanda cin amana ne. Bayan ka yi sata, ka yi zalunci, kuma ka ci amana. Wanda duk abubuwa da yake faruwa ne. Shi yasa yanzu sai a yi ta zargin masu kuɗi ba sa buɗe masana'antu, suna sa talakawa ba sa kaza. Su kuma talakawan ne in daddawa da wari, ɗan kusu da sata, daudawan ma tana da wari. Sai a yi ta zargin masu kuɗi a ce sun ƙi buɗe kaza, sun ƙi buɗe kaza, saboda yana jin tsoro ɗan uwan shi zai ɗauko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma wani ɗan uwa da ƙani ya sa shi cikin dukiyarsa, amma ƙarshe nema yake ture shi, ko kuma ƙarshe nema yake zalunce shi, sai kaga an rabu uwa ka uba ka. Nawa aka yi nan? Ni nan Allah ɗaya san shari'ar da na raba nan ta Ahlus sunna wa Ahlus sunna fa, wanda ba a son kar a ji mu, bari a zo wajen malam ya raba gardama tsakanin uban gida da yaron shi. Wani abin in ka ji shi sai ya baka mamaki, wani zalunci in ka ji shi. Wani lokacin kuma uban gidan shi zai zalunci yaron, wani lokacin kuma yaron shi zai zalunci uban gidan. To dole sai mun kura. Wannan abin da zaka ke ƙoƙarin tarawa ta hanyar halal ba halal haram ba wani amfani da zai maka. Ka je ka yi aure da dukiyar ka tara kuɗin haram, ka je ka yi aure, ka sayi gida, ka yi aure da dukiyar haram. Abin da ka sata daga ubangidanka, ka je ka gina gida, ka yi kaza, ka yi kaza. Kana tsammanin wannan gidan ya yi albarka, wannan matar da ka aura ta yi albarka, ‘ya'yan da za ku haifa su yi albarka, sadakin da kayan da kai da komai duka na haram. Ba da za a yi ka samu albarka cikin wannan. Dole sai mun kula da amana. In amana ta yi karanci, komai lalacewa yake cikin mutane. Allah ta'ala ya yabi masu imani ya ce walazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne wanda game da amanoninsu da alƙawurransu suna kiyayewa. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce min yake cewa min alamatul munafiqi salasu, da alamomin, wato daga cikin alamomin munafiki ko alamatul munafiqi, a wajen ruwaya ayatul munafiqi salasu, alamomin munafiki guda uku ne. Iza haddasa kadhaba, in zai yi magana ya yi ƙarya. Duk wanda kaga al'adansa ne ƙarya, shi bai iya magana sai ya yi ƙarya, to alama ce akwai munafurci tare da shi. Yace wa idza tumina khana, wa abanna wa idza wa'ada akhlafa, ko idan yayi alƙawari zai saba, yayi alƙawari ya saba. Lokacin da yake yin alƙawarin har a zuciyarsa shi ba da niyyar cikawa ba yake. Shi yasa zaka ga ya daure ka da insha Allah, insha Allah, sai ya daure ka da insha Allah. To a zuciyarsa baya da niyyar cikawa. Wannan alama ce ta munafurci. Wa idza tumina khana, idan kuma an amince masa ya yaudara. Hadisin yana Bukhari da Muslim, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Min alamatul munafiqi salasatun: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomi na munafurci wannan suna cewa munafurci amali, munafurci amali irin wanda baya fitarwa daga musulunci, amma idan yayi ƙarfi zai iya kai mutum zuwa ga munafurci i'tiqadi. Da idan mutum yayi zagi ya zamo gwanin iya ƙarya da yaudara da cin amana, to tun yana cin amanar mutane yana yaudarar su, sai ya kai kuma ya zo yana matakin da zai ci amanan Allah da manzansa, sai ya kai matakin da zai yi wannan. Daga munafurci amali ne, in abin yayi ƙarfi sai kuma tsallaka zuwa munafurci i'tiqadi. Allah ya kare mu. To Allah ya ce kar ku yi haka wa antum ta'lamun, alhali ku kuna sani. Ai wal halu annakum ta'lamuna ilman la labsa fihi, alhali kuna da ilimi masaniya, ilimin da babu ruɗu a ciki. Kuna sanar cewa wannan abun amana ne wanda yake wajibi a cika. Kuna da masaniya akan cewa wannan abun da bai kamata a yi sakaci da shi ba, kun sani duka. Amma kuma duk da haka ku yi amanar bisa, wato ku ci amanar bisa rashin, wato bisa ilimi. An ambaci wannan ba tare da, ba dai ya kasance kaidi ba ne cewa da a ce mutum zai ci amana ba irin wannan halin ba kaza kaza, ba shi ba ne. Kawai an kawo shi ne don a nuna munin cin amana bisa ilimi. Abinda ka san cin amana ne, abin da ka san laifi ne kuma ka aiwatar da shi.
Shi yasa malamai suke cewa duk abin da ya ɓuya saboda jahilci, abin da mutum ya jahilta sai ya aikata shi bisa jahilci, in dai ba wani abu ba ne da ya zama ma'lumu min ad-din bid darura, ko kuma wani abu ne da hankali kaɗai ya isa ya nuna maka cewa daidai ne, to in mutum ya yi shi bisa jahilci ana yafe masa. Akwai abin da yake sananne ne a cikin addini bid darura, in dai kai musulmi ne to zaka gane abu kaza da kaza da kaza dole ne, abu kaza da kaza da kaza ba kyau, ba sai ma ka je makaranta ba. In dai kai musulmi ne, kana musulunta yanzu awa ɗaya yawa za a ce maka sallah, an gane? To kaga irin wannan abubuwa ne sanannu a cikin addini bid darura. Akwai sanin abubuwa su kuma cewa haramun ne, shi ma wannan bid darura, sanin cewa kisan kai haram ne, sata haramun ne, da sauran abubuwa irin wannan ba ka buƙatar sai an ja maka aya. Abinda hankalinka kaɗai ya isa ya nuna maka munin abun, to wannan in ka yi shi ba za ka ce ai da jahilci kai ba. Ba ruwan musulunci da jahilcinka idan ya zama abin da ka yi, abin da hankalinka ma ya isa ai zane maka hujja. A hankalce ka isa ka kashe mutum misali, kana kashe mutum kuma ka ce hankalinka bai nuna maka kuskure ba ne? In ka ce sai an ja maka aya, kai ai baka sani ba, babu ayar da ta ce kisan kai haramun ne, kai baka sani ba. Abu ne sananne kawai, hankalinka kaɗai ya isa ya nuna maka ba kyau. To irin wannan abubuwa su ba a jiran sai an baka dalili. Irin wannan abubuwa ne da ba a jiran cewa sai kana da ilimi a kai shine in ka aikata za a yi maka hukunci. Amma akwai wasu abubuwa da suke ɓoyayyu ne, a hankalce kaɗai ba ka iya gane muninsu, sannan ba abubuwa ne sanannu ba, ba abubuwa ba ne wanda suke sanannu a cikin addini bin darura, ba su zama sanannu ba a cikin addini wanda kawai in aka ce bin darura shine ba ma sai ka je makaranta ka yi karatu. Akwai abin da a matsayinka na musulmi ka san matsayinsa ko da baka je makaranta ba, shine ake cewa ma'lumu min addini bin darura, irin su wajibcin sallah, wajibcin azumi da sauransu, wanda ba ko baka je makaranta ba ka san dole ne. Akwai abin da kuma ko baka je makaranta ba ka san baya da kyau. Haka kuma akwai abin da hankalinka kaɗai ya isa ya maka hukunci ka gane abu ne ba mai kyau ba. So irin wannan ba a yi maka uzuri. Amma abubuwa da suke ɓoye, ba kowa misali zai iya gane abu kaza haram ba ne, ba kowa ba ne sai wanda ya je makaranta ya karatu. To irin wannan in ka yi su bisa jahilci ana ƙyale, ana ɗagawa mutum kafa, sai lokacin da mai ilimi ya bayyana gare shi, in ya ci gaba da aikatawa to shine za a kama shi da laifi. An gane wannan? Shi yasa aka ce wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun, kada ku yaudari amanoninku alhali ku kuna sane, kuna tare da masaniya, kuna tare da ilimi. To za mu zo mu ci gaba, da yake bana jin daɗi sosai, karatun bai yi nisa da yawa ba. Za mu zo mu tashi wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.